Ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya wato NUJ ta la'anci matakin da aka ɗauka, tana mai cewa ba bisa ƙa'ida ba ne kuma hari ne kai tsaye ga 'yancin kafafen yada labarai. Sun jaddada cewa hukumar kula da kafafen yada labarai ta ƙasa wato NBC ce kaɗai ke da ikon doka na dakatarwa ko soke lasisin gidajen rediyo da talabijin, ba gwamnati ba. Malam Alhassan Yahaya shine shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya. Ya min ƙarin bayani kan matsayinsu dangane da wannan rufe gidan rediyo da gwamnatin jihar Niger ta yi.
Na farko, ba ma gwamnan Neja ba, duk gwamnonin Najeriya ya kamata su san cewa ba su da hurumi ko dama ko doka da suke da shi a hannunsu na rufe wani kafan yaɗa labaru, walau gidan TV ko gidan rediyo ko gidan jarida. Akwai hukuma da aka yi ta a gwamnatin tarayya. Wannan hukumomi suna nan, aikin su kenan. Idan wani kamfanin yaɗa labaru ya yi abin da ba daidai ba, su ne za su kama shi da laifi, sannan kuma su ɗauki hukunci a kansu.
Wannan lamari ya ƙara jefa damuwa kan yadda ake danne kafafen yada labarai ba kawai a jihar Neja ba da ma sassan Najeriya, inda ake samun matsaloli na cin zarafin 'yan jarida baki ɗaya. Ƙungiyar NUJ ta buƙaci a zauna a teburin tattaunawa da girmama dokoki da kundin tsarin mulki ya tanadar, tare da yin kira ga gwamnatoci da su mutunta demokuraɗiyya da bayar da damar kafafen yada labarai masu zaman kansu su ci gaba da aiki cikin 'yanci. To kowane mataki ƙungiyar ta 'yan jaridu ta NUJ za ta ɗauka in gwamnatin ta yi kunnen uwar shegu da wannan buƙata tata? Har ila yau ga Malam Hassan Yahaya, shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya.
A yanzu kuma mun jawo hankalinsa, sannan kuma za mu dinga bibiya mu gani idan kuma ya ci gaba da yin wannan barazana din, a matsayin mu na ƙungiya mu akwai dama da mataki da za mu ɗauka akan wannan abun kenan.
Malam Hassan Yahaya kenan, shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.